Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Majalisar Zartaswar Ƙasa a Najeriya ta sanar da nuna cikakken goyon baya ga manufofin Shugaba Tinubu duk da matsin da al'ummar ƙasar ke ciki. WHO ta bayyana yiwuwar ɗaukar lokaci gabanin samun isassun rigakafin cutar ƙyandar biri a Afirka duk da tsanantar cutar a Jamhuriyar Congo. Yau Taliban ke cika shekaru 3 da ƙwace mulkin Afghanistan da ya bayar da damar kammala ficewar ilahirin dakarun ƙetare daga ƙasar. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, Majalisar Zartaswar Ƙasa ta nuna cikakken goyon baya ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu dangane da tsare-tsaren da yake gudanarwa tun bayan hawansa mulki, duk da yadda tsare-tsaren ke ci gaba da jefa jama'a a matsanancin talauci da tsadar rayuwa, lamarin da ya haddasa ƙaƙƙarfar zanga-zangar ƙalubalantar manufofin gwamnati a baya-bayan nan. Dangane da wannan, Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana rahoto.
Majalisar dai ta ƙunshi tsofaffin shugabannin ƙasa zaɓaɓɓu da na mulkin soji, da gwamnoni da ministoci da kuma shugabannin majalisar tarayya. Sun gana da shugaban ƙasar kafin daga bisani ƙungiyar gwamnoni ita ma ta yi tata ganawar. Jim kaɗan bayan ganawa daban-daban da ɓangarorin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya shaida goyon bayan su ga manema labarai.
Babban abin da mahalarta wannan taro muka cimma shine tabbatar da goyon bayanmu ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu, GCFR.
Wasu daga cikin 'yan Najeriya sun bayyana yadda suka kalli batun.
Ba mu ji daɗin wannan goyon bayan da suke wa Shugaba Tinubu, saboda gaskiya halin da ake ciki sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan majalisa ta ƙasa da ta yadda akan cewa ta yadda da wannan matsin da ya mana, sai dai mu ce to ga su ga Allah.
Comrade Umar Hamisu Kofar Na Isa, babban daraktan ƙungiyar nan da ke rajin kare demokuraɗiyya da jin kan al'umma da ke jihar Kano, Najeriya, SATSAC, ya ce goyon bayan shugaban ba abin mamaki ba ne.
Su wa'annan gwamnoni ai sun fi kowa ribatar tsarin gwamnatin Tinubu, domin ba a taɓa yin gwamnatin da ta ƙara kuɗin grant zuwa gwamnoni kamar wa'annan gwamnoni da suke mulkin jihohi 36 a halin yanzu na Najeriya, amma sun gaza yin abubuwan da ya kamata a yi. Dukkaninsu da ita kanta gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohin, ƙwarya sama ce take dukan ta ƙasa.
Tun dai al'ummar Najeriya ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu game da batun.
To an gaishe da Aisha Kabara. Gwamnatin Najeriya ta ce ta daskarar da wani asusu mai ɗauke da dala miliyan 37 wanda ta yi amannar cewa mallakin mutanen da suka ɗauki nauyin gudanar da zanga-zangar adawa da gurbataccen shugabanci a ƙasar ne. Gwamnatin ta daskarar da asusun ne bayan umarnin babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja. Sai dai a zantawarsa da RFI Hausa, Deji Adeyanji, ɗaya daga cikin jagororin zanga-zangar, ya musanta zargin mallakar wani asusu.
Wannan gwamnatin makaryata ne, gwamnati a zalimai, gwamnatin wanda ba sa jin tsoron Allah, gwamnatin da ba ta son gaskiya. Ina 'yan gwagwarmaya ko 'yan zanga-zanga suka gan miliyan 1 na dala, bilinte ma su gan su samu miliyan 37? Wannan mutane wai ana magana cewa a doko matakai da zai iya hana mutane jin yunwa a kasa, wai amma wai gwamnati tana ce wai ta kama 'yan zanga-zanga da miliyan 37 na dala, ba naira ba fa, na dala. Saboda da ce gwamnati na tana tsoron Allah, ba ta zo ta dinga fada irin wannan maganganu mai bata wa al'umma rai. So haka suka yi karya a lokacin zanga-zanga nan cewa sun samu waɗansu mutane 'yan kasa waje da suke ba da haɗin kai a zanga-zanga, amma aka zo aka gano cewa ɗalibai ne na BUK a Kano wanda suka je doko hoto a Kano a zanga-zanga da aka yi a Kano.
Kalaman Deji Adeyanji. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce fiye da marasa ƙarfi mutum 484 ne za su ci gajiyar tallafin magunguna da kayayyakin abinci masu gina jiki a jihar Borno ta yankin Arewa maso gabashin Najeriya. A jawabinsa lokacin da yake miƙa kayayyakin tallafi ga gwamnatin jihar Borno a birnin Maiduguri, wakilcin WHO a Najeriya Dr. Walter Mulombo ya ce yanzu haka akwai ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 kimanin 3,200 waɗanda ke fama da cutar.
Yunwa ta tamowa sakamakon ƙarancin abinci mai gina jiki. Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya kammala ziyarar aiki da ya kai ƙasar Algeria, inda suka tattauna da hukumomin ƙasar akan bunƙasa hulɗar da ke tsakaninsu, musamman a ɓangaren tsaro a yankin Sahel. Ga kaɗan daga kalamansa.
Notre pays a tenu à venir en Algérie pour d'abord
Gwamnatin ƙasar ta Nijar ta amince ta turo tawaga ta musamman ta je ƙasar ta Algeria domin na ɗaya ta tabbatar da a shirye take ta ƙarfafa hulɗar danƙon zumunci da ke tsakanin ƙasar ta Nijar da dukkan ƙasashe makwabta da ke buƙatar haka. Ministocin tawagogin ƙasashen guda biyu sun tattauna sosai akan yadda haƙiƙan za a ƙarfafa waɗannan hulɗar, musamman tsare-tsaren ayyuka daban-daban da ƙasashen biyu ke da niyyar aiwatarwa. Daga cikin waɗannan ayyuka akwai buƙatar da ke ga ƙasar ta Nijar cewa nan gaba ta riƙa amfani da tashar ruwan ƙasar ta Algeria da bai da nisa da ɗaya daga cikin jihohin ƙasar mu. Na biyu, a aiwatar da aikin ginin hanya mai tasowa daga ƙasar ta Algeria ta ratso ƙasar ta Nijar ta wuce cikin sauran ƙasashen kudu ga Sahara. Sannan na uku, akwai maganar jan layin yanar gizo, wato intanet kenan, domin 'yan Nijar su amfana da shi. Haka zalika mun yi magana akan matsalolin tsaro. A nan mun tabbatar ma takwarorinmu na ƙasar Algeria cewa duk abin da ya shafi ƙasar Mali ya shafe mu. To da yake ƙasar ta Mali na da iyaka da ƙasar ta Algeria, mu babban fatanmu ita ce mu ga zaman lafiya ya dawo ba tare da ɓata lokaci ba akan dukkan
Le rôle d'un pays comme le nôtre, c'est de faire la promotion de la paix partout où nous sommes.
Fassarar kalaman Lamine Zeine. Karan farko cikin fiye da shekara guda bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou ya yi tur da juyin mulkin ƙasar na ranar 26 ga watan Yulin bara. Mahukuntan Benin sun gabatar da mutanen nan 18 a gaban kotun birnin Cotonou don fara yi musu shari'a kan hannu a fasakorin man fetur da kuma amfani da ƙarfin ikonsu wajen aikata ba daidai ba, ciki har da sojin ruwa guda biyu. Akwai yiwuwar za a shafe 'yan watanni kafin a samu rigakafin kawar da cutar ƙyandar biri da ta ɓalla a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, duk da cewa Hukumar Lafiya ta Duniya tana nazari kan bin sahun Cibiyar Yaƙi da Cutuka ta Afirka wajen ayyana cutar a matsayin annoba. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar Talata a karon farko cibiyar yaƙi da cutuka ta Afirka ta ayyana cutar ƙyandar biri a matsayin annoba kuma abin damuwa a nahiyar. Kana a wannan Laraba wani kwamitin Hukumar Lafiya ta Duniya ya yi wata ganawa don yin nazari ko cutar tana barazana ga duniya. Amma a yayin da ƙwararru ke fatan tarukan da ake za su ingiza ɗaukar mataki a faɗin duniya, akwai abubuwa da dama da ke zama tasgaro, ciki har da ƙarancin rigakafi, kuɗaɗe da kuma wasu ƙarin cutuka da ke bullowa waɗanda ke gogayya da ƙyandar biri. A makon da ya gabata, Hukumar Yaƙi da Cutuka ta Afirka ta ce ta karɓi dala miliyan 10,400 a matsayin tallafi na yaƙi da cutar ƙyandar biri. Kuma a Talata, shugaban hukumar Jean Kaseya ya ce akwai shirin samar da alluran rigakafi miliyan 3 a wannan shekarar, ba tare da ya yi ƙarin bayani a kai ba. Sai dai majiyoyi da ke cikin wannan shirin a Congo sun ce waɗannan allurai guda 65,000 ne ake sa ran samu a gajeren lokaci, kuma babu yiwuwar fara gangamin rigakafin kafin farkon watan Oktoba.
An sake tashi daga tattaunawa tsakanin ƙasashen Somalia da Habasha da ke gudana a Turkiyya ba tare da cimma wata jituwa ba. Tattaunawar da ke matsayin karo na biyu da Ankara ke karɓar bakonci don warware rikicin da ya kunno kai tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta buƙaci mahukuntan Ivory Coast da su dakatar da shirin korar jama'a a wuraren da suka fake, tare da kawo ƙarshen shirin rusau da suka ƙaddamar tun a farkon watan Janairun shekarar nan a wasu sassan birnin Abidjan. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Matakin ya biyo bayan wani bincike da ƙungiyar ta gudanar a watan Yunin da ya gabata a unguwanni da dama na Abidjan da ke zaman cibiyar kasuwancin Cote d'Ivoire. Binciken ya nuna cewa dukkanin mutanen da lamarin ya shafa gwamnatin bata sanar da su tun farko gabanin kaddamar da rushe-rushen. Baya ga gidaje da wuraren kasuwanci, akalla makarantu biyu da suka hada da boko da kuma islamiyya ne aka rusa, a cewar Amnesty International. Sanarwar ta kuma kara da cewa mahukuntan ƙasar ba su gudanar da aikin tantancewa Kahin kaddamar da shirin na Rusau a tsakiyar watan Maris ɗin da ya gabata, gwamnatin Ivory Coast ta sanar da shirin baiwa kowane gidan iyali da lamari ya shafa sefa 150,000. Sai dai har zuwa wannan lokacin mutane da dama da Amnesty ta zanta da su sun shaida cewar ba su kai ga samun tallafin ba. Duk da tsananin sukar da shirin na Rusau ke ci gaba da sha a ciki da wajen ƙasar, ya samu karbuwa daga 'ya'yan jam'iyyar RHDP da ke shugabancin ƙasar ta Cote d'Ivoire.
Ofishin shugaba Salva Kiir na Sudan ta Kudu ya bayyana yiwuwar iya gudanar da babban zaɓen ƙasar a watan Disamba mai zuwa, zaɓen da aka shafe shekaru 13 ana dakon gudanar da shi da baya da ƙasar ta sami 'yanci daga Sudan. Ƙungiyar Taliban ta yi bikin cika shekaru 3 kan mulkin Afghanistan, inda ta yi faretin soji tare da girmama bama-baman su ƙirar hannu da suka yi amfani da shi a wajen tunkarar hare-haren sojin dakarun ƙawance da Amurka ta jagoranta a baya. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Dakaru na Taliban sun yi ta kewaye tsohon sansanin sojin Amurka da ke Bagram da tankokin yaƙi na tun zamanin tarayyar Soviet, inda jami'an diplomasiyyar China da Iran suka kasance cikin ɗaruruwan mutane da suka taru domin ganin faretin sojin da sauran jawabai. Tsohon sansanin Bagram ya taɓa zama a matsayin cibiyar tsara hare-haren dakarun ƙawance da Amurka ke jagoranta kan ƙungiyar Taliban tsawon shekaru 20. Wasu gungun sojojin Taliban kan babura da aka makare da jarkoki masu launin rawaya, wanda ke nuna alamar bama-bamai da suka kera da kansu a cikin gida lokacin yakinsu da sojojin ƙasa da ƙasa, su ma sun wuce gaban ɗimbin 'yan kallo. Sun kuma nuna motocin sulke na Amurka ɗauke da tuta mai launin baƙi da fari, wanda aka rubuta La ilaha illallah da ke nuna alamar daular Islamar Afghanistan, kamar yadda suke kiran ƙasar a hukumance. Kana jiragen sama masu saukar angulu da na yaƙi sun yi shawagi a kan sansanin, inda aka taɓa tsare mayaƙan Taliban a wani wuri mai tazarar kilomita 40 daga arewacin Kabul.
Firaminista Fumio Kishida na Japan ya bayyana shirin sauka daga mukaminsa a wata mai zuwa don kawo ƙarshen ƙalubalen da yake fuskanta sakamakon gutsuri-tsumar siyasa da ta dabaibaye shekaru 3 na mulkinsa, wanda ya buɗe hanyar zaɓen magajinsa. Kotun kundin tsarin mulki a Thailand ta tuɓe Firaministan ƙasar Srettha Thavisin daga mukaminsa bayan matakinsa na naɗa wani tsohon lauya da ya taɓa zaman gidan yari a cikin majalisar ministocinsa, lamarin da ya haddasa tarnaƙin siyasa musamman daga ɓangaren da ya haɗaka da gwamnati mai ci. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Kotun tsarin mulkin ƙasar ta yanke hukuncin ne bisa cewa Mr. Srettha ya saba wa ka'idoji tare da nuna ɗabi'u da ba su dace ba wajen ƙin mutunta dokar ƙasa. Srettha mai shekaru 62, wadda ya shafe ƙasa da shekara guda akan karagar mulki, shine firayim minista na huɗu a cikin shekaru 16 da kotu ta sauke, wadda aka maye gurbinsa da shugaban riko har sai lokacin da majalisar dokokin ƙasar ta gudanar da taro domin zaɓen wadda zai maye gurbin kujerar a matsayin sabon firayim minista. Wasu bayanai na nuna cewa yawancin mutane a ƙasar za su ɗauki wannan hukunci a matsayin na siyasa, ko da yake ba a fayyace ainihin wadda ke matsin lamba a kansa ba. A watan Mayu ne dai kotun ta amince da karar da wasu 'yan majalisar dattawa 40 suka shigar na neman a tsige firayim minista daga mukaminsa kan naɗin da ya yi wa Phichit Chuenban, wadda a baya aka yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan yari saboda yunkurin karɓar rashawa. Sannan daga bisani alƙalai biyar daga cikin tara suka yanke masa hukuncin cewar gaskiya ne Srettha ya saba wa ƙa'idojin ofishinsa ta hanyar naɗa lauyan da ke da hukunci ga majalisar ministocinsa, duk da cewa ya yi murabus bayan kwanaki 19 da naɗinsa.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta mika kunshin tallafin euro biliyan 4 da miliyan 200 ga gwamnatin Ukraine a matsayin wani ɓangare na tallafin sake gina ƙasar da ƙungiyar ta sha alwashin tattarawa ƙasar don farfadowa daga ɓannar da Rasha ta yi mata a tsawon lokacin da ta shafe tana kai mata har-hare. Wannan tallafi na zuwa a daidai lokacin da dakarun Ukraine suka ƙwace iko da ƙauyuka da dama a yankin Kursk na Rasha. Daga watan Maris ɗin da ya gabata ne EU ta fara miƙa wa Ukraine tallafin, wanda ƙasar za ta shafe shekaru 4 tana karɓar euro biliyan 50 a jimilla. Rundunar 'yan sanda a Birtaniya ta sanar da kame mutanen da yawansu ya kai 1,000 bayan shafe kwanaki ana boran da ya kai ga kone-kone da sace dukiyoyin jama'a, baya ga farmaki kan mabiya addinin Islama da kuma ɗaiɗaikun 'yan gudun hijira da ke samun mafaka a ƙasar. Boran ya faru ne tun bayan harin ranar 29 ga watan Yuli da ya kai ga kisan wasu 'yan mata uku wanda aka ɗora alhakin Kan wani ɗan rani musulmi gabanin gano gaskiya kan hakikanin wanda ya kai harin, wanda ba shi da alaƙa da addinin na Islama. Bayan nasarar shawo kan wutar dajin Girka da ta shiga wani ɓangare na birnin Athens, fadar gwamnatin ƙasar kenan, al'umma sun ci gaba da ɗiga ayar tambaya kan abin da suka kira sakacin da ya kai ga ta'azzarar wutar, wadda har ta kai ga kisan mace guda. Alhadin da ta gabata ne wutar dajin, wadda ta saba faruwa kusan duk shekara, ta duso birnin na Athens daga tazarar kilomita 35, amma zuwa jiya Talata ta tilasta kwashe dubban mutane baya ga kisan mutum guda. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na RFI.